Assalamu alaikum. Na kwana, na gajiya, ya gida, ya aiki kuma. Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su a ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan maza wanda gabansu ya ƙanƙance suke so gabansu ya ƙara girma, ma'ana ƙanƙancewar gaba a maza, wanda akwai abubuwa da dama da suke kawo shi, wanda dama ya kamata a ce namiji yana kula da lafiyan shi, musamman a ce duk bayan kwana 30 zuwa kwana 40 ya ɗan nemi magungunan sanyi ko kuma magungunan basir ya yi amfani da su domin ya gyara lafiyan shi ko kuma ya ƙara inganta lafiyan shi ko kuma domin ya wanke cikin shi ko kuma ya wanke maran shi. Akwai abubuwa da yawa, wasu a abinci ne ma ake samu, kamar kankana ana iya amfani da ita da safe kafin a ci komai, tana wanke ciki. Duk wani matsalolin ciki in dai an yi amfani da kankana da safe kafin a ci komai tana wanke ciki. Abin da ya sa ba a so a yi amfani da ita bayan an ci abinci saboda takan iya sa mutum amai. Shi kuma galiban yawanci abin da mutum zai amfani da shi ya sa shi amai, in dai abin nan ya sa ka amai to zai zama ya fita a ƙwaƙwalwanka, a tunaninka zai zama wannan abun kana ƙyamatan shi. Yawanci mutane suna fama da irin wannan. To hakan ya sa muka ce bara mu kawo wannan bidiyon domin a kusan yadda za ku yi amfani da wasu abubuwan ku gyara lafiyanku. Kun ga kenan a wannan bidiyon yanzu mutum ya san amfanin kankana da safe kafin a ci komai, wani maza da kuma mata. To a wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan abubuwan da mutum zai amfani da su ya ƙara girman gaba, gaban shi ya ƙara girma. Wannan za a yi amfani da shi ne tsawon kwana 19, amma daga kwana 5 zuwa kwana 15 mutum zai ga ya fara samun canji. Daga kwana 5 da farawa zuwa kwana 15, kaga kenan kwana 10 na tsakiya mutum zai fara ganin canjin yadda jikin shi zai fara canjawa. Haka kuma wannan haɗi idan mutum yana son haɗaɗɗe yana iya mana magana sai mu iya aika masa duk inda yake. To wannan haɗi da za mu kawo haɗi ne wanda yake ƙara girman gaban namiji, wanda gaban shi ya ƙanƙance ko kuma ya takure yake so ya ƙara girma zai iya amfani da wannan haɗin da za mu faɗa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan yadda mutum zai ƙara girman gaba a gida ta hanyar wasu amfani da wasu abubuwa da za mu kawo a wannan bidiyon guda biyu, wanda insha Allah in dai mutum ya yi amfani da su to zai samu gaban shi zai ƙara girma cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Abubuwan nan guda biyu kuma ba wasu abubuwa ba ne ba. Na farko man riɗi, sai kuma akwai wani abu da ake ce masa alkundur da Larabci, alkundur lubbanu zakar kenan, lubban zakar wanda ake ce masa frankincense da Turanci, frankincense. Wasu abubuwa ne kamar ƙaro, ban da su a kusa da na nuna muku, wasu abubuwa ne kamar ƙaro ake ce musu lubban zakar da Larabci, da Hausa ma ake ce masa lubban zakar tunda ba shi da wani suna da aka ba shi da Hausa. Da Turanci kuma ake ce masa frankincense.
Da frankincense, idan mutum yana buƙata yana iya samun shi a wajenmu ko kuma a duk Islamic center, ko kuma in haɗaɗɗe ma yake so to yana iya mana magana, insha Allah za mu iya tura masa dukkan inda yake. Za a samu man riɗi, a samu kamar gram 150, sai a samu lubban zakar kamar gram 50. Misali idan an samu wannan man riɗi kamar cikin wannan robar, idan an samu man riɗi kamar cikin wannan roban, to shi kuma lubban zakar za a raba wannan robar kashi uku. Idan aka raba wannan robar kashi uku, sai a ɗau kashi ɗaya nata. Misali wannan robar, to sai a ɗau kashi ɗaya nata. In aka ɗau kashi ɗaya nata, to idan aka ɗau kashi ɗaya nata, sai a samu wannan man riɗin, sai a ɗebe shi, sai a sa shi a cikin wuta. Aka samu man riɗin nan aka zuba shi a kan wuta, ya fara zafi, ya fara zafi, kar a bari ya tafasa. In ya fara zafi sai a ɗauki wannan lubban zakar ɗin sai a zuba a ciki, ana gaurayawa, ana juyawa, ana juyawa. In aka sa shi kaɗai aka bar shi a ciki ba zai narke ba. Sai ana juyawa, ana juyawa. Idan ana juyawa nan har sai ya narke a cikin wannan man, to daga nan sai a sauke shi. In aka sauke shi sai a samu kwalba mai kyau sai a zuba. Idan aka samu kwalba mai kyau ɗin nan aka zuba, to shi ne za a ke amfani da shi, namiji yake amfani da shi yana shafawa a gaban shi, yana amfani da shi yana shafawa a gaban shi, sai ya kiyaye banda kan ƙofar inda gaban shi inda yake fitsari, banda kan nan, sai yana shafawa a gaban shi, yana shafe gaban shi, yana shafe gaban shi da shi. In Allah ya yarda kwana 5 zuwa kwana 10 da fara amfani da shi, zai ga ya samu canji, gaban shi ya fara girma, yana fitowa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kwana 19 ake amfani da shi, in Allah ya so ya yarda za a samu canji cikin sauƙi ba tare da a sha wata wahala ba. Wanda yake buƙatar haɗaɗɗe ko kuma wasu magunguna haka na gyara lafiya yana iya mana magana domin samun nashi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Yauwa, sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka. Kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka. Irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.